Alfazazi yana cewa jaza'u mudi'ihi, sakamakon wanda ya ma Annabi Muhammadu biyayya, harirun, zai samu tufafin hariruran alkiyama, wa jannatun, kuma za a bashi aljanna, duk wanda ya ma Annabi biyayya. Sai ce faɗa qaula kufarin, ka bar maganan kafirai da suke cewa asabatu jinnatun, hauka ne ya shafa manzo Allah. Wa yakadu allazina kafaru la yazluunaka bi absari lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun. Sai Allah ya ce annabi ba mahaukaci ba ne, ba ma huwa illa zikrul lil alamin. To shine Alfazazi yake cewa fama huwa illa min jahannama junnatun, fama huwa, annabi bai kasance ba illa junnatun min jahannama, annabi garkuwa ne ga shiga jahannama. In ka riƙe manzo Allah, ka riƙe garkuwar da ba za ta bari ka fada jahannama ba. A gasa bihillahu alwara, a gasa bihillahu, Allah ya taimakawa alwara da manzon Allah. An gane ko? Fa huwa muznatun, domin manzon Allah girgije ne, girgije ne na ruwa, tusawwir rada, da take shayar da kishi. Annabi wani irin girgije ne, in ana cikin ainihin kishin ruwa, annabi ya shayar da al'umma gabaki ɗaya. Au zillatun, ko kuma ka ce annabi wata irin inuwa ce ta tafayya'u, wanda ake shiga cikin inuwar ta Muhammadin Rasulullahi, wanda ake shiga cikin inuwarsa. Alam tara, shin baka gani ba ne, annallaha, lalle Allah, awahu, ya tattaro manzon Allah, ya jawo shi, izawa, yayin da ya jawo shi ya kawo shi kusa da shi, ya haɗa sunan shi da sunansa. In ka ce la ilaha illallah, dole ka ce Muhammadin Rasulullah. Sannan ya ƙara kusanto da shi bigari Hira, a nan kogon Hira, lil ma'ali, ga makoma, lillazinawa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufa. Falamma udilal qurba, yayin da aka kusanto da kusanci, min washatin nawa, daga ainihin kaɗaita na nisa, daga ɗimuwa ta nisa, a faƙana bihi, sai muka farka albarkacin manzon Allah, min gamaratul gayyi, daga ɓacewa ɓata na ainihin, daga ainihin mayan ɓata. Da muna cikin ɓacewa, muna cikin maye, albarkacin manzon Allah sai muka farka daga wannan mayen tamu ta ɓata. Wal hawa, da san zuciya, da muna san zuciya, annabi ya fitar da mu daga cikin san zuciya. Falat dibbu ma'adumun, kamun zuwan annabi magani an nema an rasa. Walan nujuhu murjahu, kamun zuwan annabi babu wani abin amfani da ake sauraro, ba wani abu da zai amfanar da al'umma. Annabi na zuwa sai ya warkar da mu. Nabiyul huda, annabi shine annabin shari'a, baharun nada, kogin baiwa, kogin kyauta, sarimul ida, mai yanke abokanan gaba, mubiduhumu, mai hallaka su, bisaifi, da takobi, iz abawul huda, yayin da aka nuna musu shari'a, aka ce ga shari'ar musulunci, ga addini ku ansa, sai manzala sallallahu alaihi wasallam in sun ki, wa bisaifi ya hadal badaru man kana ajarama. Shehu ya ce da takobi ne wannan watan ɗan daren 14 yake shiryar da wanda ya zama mushriki in ya ƙi ansan addinin Allah. Wazannu bi jahalin, suka yi zato dan zalunci, annahum turiku suda, suna ganin an ƙyale su ne kawai haka, suna ganin sun isa ne. A ta walwara, annabi ya zo a lokacin halitta ga baki ɗaya asarar dalalati, su kamammu ne na ɓata, kamammun yaƙi ne na ɓata, warrada da halaka. Fa an ƙazahum, annabi sai ya zo sai ya tsamar da su, ya tsamar da mu, wanda yake nurin annabi wani irin haske ne ya dillu, da yake ɗaura mutane akan hanyar gaskiya, wa yakla'u, da yake kiyaye su daga ɓata. Annabi Muhammadu mahudin annabi a kewaye yake bi hibzillahi, da kiyayewan Allah. Allah ya kiyaye Annabi Muhammadu fi kulle hay'atin, a kowane irin kamanni. Fa fi hali iladin, lokacin haihuwar manzon Allah, Allah ya kiyaye manzon Allah. Wa fi hali nash'atin, haka lokacin tasowarsa annabi Allah ya kiyaye shi. Falamman taha ba'asan, lokacin da manzon Allah ya kai gwarzo, ya kai shekara 40, umidda bi jur'atin, sai aka ƙara wa manzon Allah, aka ma manzon Allah madadi da ainihin jarunta. Azalla riqabal mushrikina, sai da annabi ya kaskantar da wuyayen mushrikai, bi wada'atin, da takawa, sai ya tattaka su saboda manzon Allah gwarzo ne. Dulu'uhumu, haƙarƙarinsu, min zur'iha, saboda tsoro, laisa ta hada ba sa samun natsuwa. Kowa in ya ga annabi cikin tashin hankali saboda annabi ya kai gwarzo, mushrikai kenan. Huwal Mustafa mahabubu, shine zababben Allah kuma abin so, ɗaba'an, ga ɗabi'a, wa qurbatan, da kusanci wurin ibada. An gane ko? Taqaddasa zatan, Zatin Annabi ya tsarkaka, summa kabaran, sannan kabarin manzon Allah ma ya tsarkaka, wa turbatan, ƙasar da Annabi Muhammad yake cikin ta ma ta tsarkaka, Muhammadin Rasulullahi. Aqulu, Alfaza zai ce ina faɗa, wa a'anihi, ni fa ba kowa nake nufi ba, Annabi nake nufi, hawan, wajen soyayya, wa mahabbatan, da ƙauna, wa hibbu Rasulallahi, ina son Annabi Muhammadu, shauƙan, wata irin soyayya nake ma Annabi ta shauƙi, wa hisbatan, ina mai ƙaunar ladan san da nake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La'alli gadar, ta iya yiwa ni ɗinnan gobe, ana haudihi, tafkin manzon Allah, kogin manzon Allah, la uhalla'u, ba za a kore ni ba, ni ma za a banni in je in sha saboda ƙaunar manzon Allah. Mala'ikatul rahmani, mala'ikun rahama, qalat bi fadlihi, sun yi magana, sun faɗa falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi nuni da falalan manzon Allah. Wa hannat, sun yi begen su, sun yi yabo, kama hannal habibu, kama yadda wannan masoyin shi ma yayi yabo, liwaslihi, ga saduwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haramun alal ayyami, wallahi haramun ne wa dukkan ranakun duniya tun daga farkon duniya zuwa yau, ijadu mislihi, duniya ta zo, ranaku su zo da misalin manzon Allah, babu kamar sa. Wahinnu, ina begen su, ila taqabili, in je in yi wa kiss, in sumbata mautai na alihi, inda takalmin Annabi ya taka, ina kwaɗayin haka. La'alli, ko ta iya ni arwa, a ƙosar da ni, billazi kuntu azma'u, da kishin da nake ciki, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alfazazi kenan. Ishiriniya za ta rinka zuwa muku shafi biyu insha Allah kamar yadda muka fara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.